Wanda wallahi wannan ita ce hanyar da aka fuskanta. Su kansu Yahudun suna kallon kiyaman fata kusa, sun sani. Iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ga hisabin mutane ya gabato su, kiyama ta kusa ta tsayi, an kusa a tsayu gaban Ubangijin talikai. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Yini ya kusa ya zo, yinin da ake tonon asiri, yinin da uwa ke gudun ɗanta, yinin da uba ke gudun ɗanshi, yinin da mata ke gudun miji, yinin da wani masoyi ke gudun masoyi. Wannan yinin ya kusa ya zo, amma mutane suna cikin rafkana, kuma suna masu kawar da kai, ba su damu da abin da za su girba a gobe kiyama ba. Su dai abin da ke duniya na sharholiya shine himmasu. Wanda kuma Yahudawan nan duka wannan abin da suke kawowa, wallahi alheri ko na duniya bai kawowa, balle na lahira. Domin ko yanzu da ake biyar son rayukansu da shine ake aiki. Shin ya duniya ta kasance? An samu kwanciyar hankali? Ga fitina nan ta game duniya ko ina, babu inda ba a zubar da jini, har a cikin Amerika ɗin ma kullum cikin zubar da jini ake. To haka duniya za ta rine da jinin mutane, a yi ta kisan mutane dare da rana. Wanda wallahi sun karanta, sun san da cewa wannan yana cikin alaman tashin kiyama. Don haka yanzu haka har kuɗi suka tara sama ga dala miliyan 100, aka miƙa ta hannun wani scientist, wani astrophysicist a ƙasar Ingila wanda ake kira Stephen Hawking, wanda babban malamin physics ne, cewa ya zo ya musu binciken Yajuju da Majuju a can cikin sararin samaniya. Su ne suke kira aliens. Idan ka duba a koyaushe abin da suke ta bincike kenan, don suna maganin wannan maganar ta Yajuju da Ma'ajuj cewa it is in metaphorical sense, cewa sun bincika cikin duniya dai har bangon na Zirƙarnain sun gani ga inda yake bainar saddaini, sun ga wannan bangon da kaurin shi da komai nashi. Sun je ƙasar China, sun ga wani tsohon bango mai tsawon kilomita sama ga 6,000, wanda bango ne aka miƙe ya wuce daga nan zuwa Legas. Bangon zai iya kai daga nan zuwa Legas, daga Legas ya je Maiduguri, daga Maiduguri ya dawo Sokoto, tsawon bangon zai kai haka nan a ƙasar China yake. Sa'annan tsayin bangon babu cabe ko ƙarfe na intanet wanda ya tsawon shi. Irin wannan ƙarufan na abin nan na MTN. Sa'an nan kaurin bangon kuma ya fi wannan masallacin kauri. Haka aka je da shi. Sun ga wannan bangon. Sun je sun ga bangwaye daban-daban na ban al'ajabi a cikin duniya. Sun duba gaba da bayan bangon, ba su ga Yajuju da Majuju din ba. Don haka suna tunanin Yajuju da Majuju suna cikin wasu planet. Suka ce sun hara hasashe, suna ganin alamomi na cewa akwai Yajuju da Majuju can cikin sararin samaniya, waɗanda yawa ke gare su kamar yadda Annabi ya ambata. Idan sun shigo duniya za su fi mutanen da ke cikin duniya yawa. Zai zan babu inda za ka kaɗa, za ka ɗauki dutse ka kaɗa face ya faɗa a bisa kan Yajuju da Majuju a cikin dukkanin biranen duniya. To suna gani daga wata planet ne za su zo, kuma alamomi na nuna musu. Sun ce akwai wasu kumbuna waɗanda suke kira UFO, Unidentified Flying Objects, UFO, waɗanda suke ganin sun ratso cikin duniya sun wuce. Daga wata planet suka fito, tafiya ta kilomitoci miliyoyi. Don haka suna ganin waɗannan su ne Yajuju da Majuj tafe suke. Don haka har an ba da project na a yi bincike inda suke domin a yi kariya kada su shigo cikin duniya. Wannan wata ɗaya ba a wuce ba da aka ba da wannan kwangilar ta dala miliyan 100, aka miƙa ma Stephen Hawking ɗan ƙasar Ingila waɗannan kuɗin, wanda suke kira shi is the greatest astrophysicist of the 21st century.
Shi aka miƙa ma bancin project project inda suke da su daban-daban na bincike cikin sararin samaniya, space exploration. Don haka su kansu irin fasadin da suke aikatawa a doron ƙasa yana gwada musu alamar cewa duniyar ta kusan tashi. Don haka tunanin suke, ina Dajjal zai bullo, ina Yajuju da Majuju za su bullo. Kullum haka suke tunani. Wanda babu shakka abin da Allah ya yi wa'adin ya faru gaskiya ne. Yajuju da Majujun da duk inda suke, idan lokacin fitowarsu ya za su fito. Za su riƙa kisan mutane kamar yadda Annabi ya faɗi. Za su kora mutane, mutane su koma ɓangare ɗaya tare da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, su hau saman dutse a wajen ɓangaren ƙasar Turkey. Ana bisa dutse, Annabi Isa alaihi salatu wassalam tare da jama'ar musulmi, a ɗaga hannu a yi ta roƙon Allah, saboda sun addabi komai. A cikin kowane irin tudu na ƙasa hituwa suke yi, yadda ka san ana buɗe kaburbura a tsakiyar gidanka ma za su fito. Za ka ga ƙasa na buɗewa, suna kakkaɓe jiki suna fitowa. Haka za su cika duniya, sun fi kowa yawa. Ana cewa mu biliyan 7 ne ko? To babu mamaki su sun wuce su biliyan 700. Don haka za su cika duniya da ɓarna. A ɗaga hannu a ta roƙon Allah, wanda daga ƙarshe Allah zai turo musu tsutsa irin wannan wadda ake samu cikin hancin raƙuma da tumaki da awaki. Allah ya jefo musu ita, ta riƙa cin naman jikinsu, su faɗi ga baki ɗaya lokaci ɗaya, su yi mutuwa kamar mutuwar mutum ɗaya. Mutane su yi ta mutuwa saboda warin gawawwakinsu, wanda wannan yana can kusa ga tashin kiyama, lokacin da alkhairi kalila ya rage a.